Ɗauko na ƙasan akwatu, talakawa sun ɗau karatu, ai zaton mafaka suka yi wa kutu, Buhari kawai su sun amintu. Wai ina mafita yau an azabtu, Janar kuma na ta cikar kumatu, talakawa na ta sakin su fatu, su samari na tsoron akwatu, kai uban talaka abban su Bintu. To ai ka ja su su je ko ba karatu, sun zaɓo na ƙasan akwatu, sun ɗauko na ƙasan akwatu, sun kwaso na ƙasan akwatu, an ɗibo na ƙasan akwatu. Sunan Rabbi guda maƙagi, tabaraka wanda gashi na bautu. E tabaraka ya mai yau da gobe, ka sa a kiyama in sitirtu. Ka ƙara salati gun ma'aiki uban Zahara Hausar mufatu. E da alaye nai duka sanya kamar su Ali angon su Bintu. Rabbi shirali zantuka na kasa jama'a duk su fahimtu. Na ɗau biro ga takarda majazi gani ina rubutu. Zan yi batu kan ‘yan ƙasa ta talaka a yau ko sa fahimtu. Mu bar wani ba mafita ba ne ba, tabaraka Allah za mu bautu. E mu gane kitabun lahi shine cikar matsayi kuma mi karatu. E mu ƙyale siyasa yaudara ce ake wa talaka kun fahimtu. Tun da mun na ɗaya kuma ga saƙon nan ana yi kowa ya ji gatu. To amintar nan da aka yi wa baba ta kai ne yayi na biyan bukatu. E ya hau mulkin sai gashi baba garan bawul har yayi kumatu. Ana ta kisa a ƙasar mu baba yana gyara ne ‘yan bukatu. Alkawar ɗin nan da yawa ƙasa ta ina ya cika ko da karatun. Bara ku ji zancen nan na baba da ya yi muku kamfen kwa fahimtu.
Da kuɗin da muka samu, abubuwan da za su ƙara arzikin ƙasa an kasa gyara su, kamar sha'anin wuta. Duk da kuɗin da aka ce an kashe, an ce an kashe biliyan na American dollar har 20. Biliyan shi ne dubu sau dubu na miliyan dala sau 20. Amma har yanzu wutar ba ta fi ƙarfin lokacin da PDP ta zo cikin gwamnati ba. Wannan ɓanna sai dai Allah saka ma Najeriya. Ƙoƙarin da za mu yi shi ne matasa waɗanda su ne fiye da 60% na al'ummar Najeriya, yawancinsu ko sun yi makaranta ko ba su yi ba, ba su da aikin yi. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce ba. Menene za mu yi wanda zai ƙoƙari ya ba matasa masu ƙarfin jikinsu aiki? Shi ne mu koma mu gyara noma da kuma sha'anin su a wannan state ɗin. A sa kuɗi sosai, a tabbata an taimaka ma al'umma. Sannan kuma ƙananan masu yin sana'o'i a haɗa su da kamfanonin ba da bashi, su taimaka musu da jari don su ƙara ƙarfin jarinsu, su ƙara sana'antunsu, a samu ayyuka.
Ana ta kisa kuma babu nefar, ina makarantar dan karatu. Ya yi batu kuma kan matasa sana'o'i ko ba karatu.
To ina mafita? Duk sun yi kullan korona, kowa ya jigatu. Ya yi batu kan gyara noma, ina gonar ko ya butultu. Kaya komai ya yi tsada da taki, komai ba na kantu. Kidnapping ya yi yawa ƙasata, ina matsayar abban su Bintu? Dama mun san ai yaudara ce yake muku, kuma kun fahimtu. Ana ta rawa don ya ci zaɓe, ashe a jiki na ku kwaki ɗantu. E, zaton da kuka yi shi ne ubanku yake duka kuma kun azabtu. Yanzu ya hana yin ibada masallaci, kowa ya zantu. E, ku gane tsarin constitution da dinullah yake, kar mu zautu. Sa fito mu fito me duk taɓa ce ƙasar Islam shi za ya ‘yantu. Ƙur'ani ya zamo wasila gurin Allah, shi za mu bautu. Nan gunne ne za na huta, Majazi Rabi'u ba karatu. Ɗan Burku a jihar Kaduna can nake, kowa ya fahimtu. To ashe sun ɗauko na ƙasan akwatu. Eh, sun ɗauko na ƙasan akwatu. Sai mai akwatu, sai mai akwatu, abban su Bintu. To.